Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abin ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Za mu saya ne.
Ba wata siyayya za mu yi mai yawa ba. Kawai dama kayan kwalliya na ne suka ƙare.
To shikenan, sai mu je mu duba abin da ya kamata mu siya ko? Bari in ɗaga gilas. Kuɗin mai nan da tsada.
Haba da Allah, kar ka ban kunya.
Allah.
Kwata-kwata nawa ne kuɗin? Gaba ɗaya fa bai kai 15,000 ba.
15,000, 12, 12,000 sai ba tsada.
To kuma 12n a wurin ka har wani abu ne, kar ka ban kunya. Yanzu da wani gurin na kai ka ba su ba sai ka kashe kuɗi. To 12n a wurin ka nawa ne? Kar ka ban kunya.
Yawwa, alhamdulillah. Ai layin naku ba shi da wahala kwatance wannan.
Wallahi.
Kuma gashi kuna dab da titi ma.
Ba nisa.
To ya gida? Allah ya sa mun ƙara so gida lafiya.
Na ji daɗi da wannan damar da kika bani, domin duk macen da za ku haɗu da ita kuma ta amince da kai har ta kai ta ɗauke ka ta kai ka gurin sayayyar abubuwan da take amfani da su. Wannan ma abin farin ciki ne a gurina, kuma na ji daɗi sosai, kuma na gode, na gode. Kuma da Allah yake shiga ki ce da Umma ina gaishe ta da ita da dace.
Za su je insha Allah.
Na gode. Yanzu mu gani an baki na sa kati ko? Wannan kya sa. Ki gaida.
Yawa za ta yi. Salamu alaikum. Umma. Umma.
Na'am.
Kinga.
To. Zan gani a wannan ai kayan shopping ne.
Wallahi Sahad muka je.
Ke da saurayin naki?
Eh. Kin ga turarurruka ne da mayuka har na ɗauko miki wannan.
To ai haka ake so ka kula mutumin arziki mai abin arziki wanda zaka samu abin arziki a hannunsa.
A wallahi ba laifi.
Yi kyau.
Sannan ga 2000 nan ya bani wai na sa kati.
Yawwa, dama tambaye ki nake son ya baki dan wani abu?
Ya bani.
To yanzu dai ya baki wani abu ko?
Ya bani.
Shi yasa nake
Ya ban 2000 suna ciki.
da kyau, haka ake so Fati, haka ake so, yayi kyau. Shi yasa nake cewa idan kan su ya zo kar ki riƙa fita. Saboda in kika fita ba abin da za ki sha sai sauro.
Ai kam susuni in gaya miki sai dai ya zo ya cika kin ga jikina duk sauro Umma.
Dan baya baki ko kwandala ko asi.
Ba ko sisi.
Ai shi yasa ni in ya zo nake cewa kar ki fita. Saboda za ki je ki zauna ki sha sauro a waje ba.
Wallahi ai sai yanzu na ga abin da kike nufi Umma, ki gani faran nan haɗuwar farko 1500 da zan kai wa wicket ne wanki.
Amma da
Ya bani.
yanzu ya baki wani abu? 2000 ya bani. Kaga dan arziki irin albarka haka ake so.
Ga sunan suna ciki na je ba sai a yi cefane ne.
An gode Allah shi albarka yan nan. Haka ake so. A ban gama ba. Shiga kicin ɗin ki duba ki a ƙarasa.
Wallahi ya dora maka wahala. Dakata. Maganar gida da kake yi. A cikin gidan a haka ka gani kuma har na rayu da tashi tun daga haihuwa ta har zuwa yanzu har ka iya gani na wuce kace kana so. To baka da damar da zaka iya zuwa ƙofar gidan baka ci min mutunci. Gida gidan mahaifina ne. Kuma baka isa ka zo ka ci mutunci ba, zan iya sawa ai maka duka a nan kuma babu abin da kuɗin ubanka za su yi min.
Ba zan bari gaya miki.
Ka san me nake so da kai? Ka san me nake so da kai?
Ba zan da ku ba. In kina musu ki gwada.
Ka san me nake so da kai?
Ina cin ki.
Kama hanyar ka kauce.
In ba haka ba.
Wallahi idan baka ka abin da zan maka a nan wallahi sai ka yi da na sanin zuwan ka duniya. Wuce.
Na dai sun baki sadaka.
Jama'a!
Farto?
Ba kya san mu da karuwa, ba kya san mu da abin arziki. Ai duk abin da kuke ina cin ku daga nan ina tsaye. Eh, ga wanda zai sa mu a danshin arziki, mu ma mu shigo gari kamar sauran jama'a, ba kya so ki nemi da bakin ciki. Kika bi wannan matsiyacin. Mutumin da zai miki hirar ɗata da yalo, eh, da ɗan tamatsitsi da agwaluma, ga yamin abin arziki da yake tare da shi. Mai shago, me za ki samu? Me za ki samu a mai shago? Shi yasa yayarki tafi abin arziki. Idan dai ta fita waje ta dawo cikin gidan sai kin ga ta dawo da leda ko ta je shopping. Bayan ta dawo da leda kuma za ta dawo da yan canji a hannunta, an yi mata shopping ko da ɗan kuɗi ta ce umma gashi ina Allah shi albarka, Allah ya baki masu yi miki, amma ban da ke yar bakin ciki. Kine mana bakin ciki mu ma mu huta jikin mu ya bulbul ya kyau, kine mana bakin ciki ko?
Allah sarki Umma, wallahi ba haka ba ne.
To ga mu menene in ba haka ba ne?
Yanzu Umma ke burin ki a rayuwa kenan in auri wanda bana so in je zama ya ki daɗi kuma ya zo ya sako ni in dawo gida. Ba fa arziki fa shine fa abin dubawa ba.
To dan in kika auri matsiyaci duk soyayyar ki da shi, ai dole ne ki guje saboda babu, saboda babu komai kika tambaya babu, tun kina son nasha zaki je kin sane shi ka sai da akuya ta da tana ci maka danga.
Wallahi Umma ya fi kwanciyar hankali in dai har ina son shi za mu zauna lafiya da shi kuma abin alfaharin ku kenan.
Oh, ke zaki gaya min abu mai kyau kenan. Ke zaki gaya min mai kyau. Sai ki je ki same shi, sai ki je ki aure shi, duk abin da ya same ki babu ruwana. Kar ki sake ki tako cikin gidan nan ki zo da sunan baki da shi ko kina buƙata a miki taimako. Kar ki ga kina da farar fata a abu gida ne ke samun abincin da yake ci ke yin kyau. Idan kika aure shi babu komai ba, duk wani abin zai kare.
Kuma fa baki fa kike mun fa wannan fa baki ne fa kike mun.
Ai wallahi idan kika ci gaba da takura min sai na gwabje ki. Je ke kika sani.
Kuma ke ma ba baban ba talaka ba ne ba.
La ha'ila na haifi abin da zai mun gori.
La haula fi sha'atin lahi.
Ba gori ne miki ba, kawai dai ina tuna miki ne ko da lokacin baki haife mu ba. Amma dai ai dai shi ma dai ai talaka ne, kuma kika aure shi kuma kika zauna lafiya, ai kika aure.
Amma dai ba zuwa ke neman zance da yaro da ɗata ba. Za ki wuce gidan kurkun ya ɗan shashasha banza shashasha, ana gaya mun gaskiya ba kwa ganewa. In yar bakin ciki kawai ga alkhairi ne yana zuwa, yarinya kina saka fa kina shurewa, kin fi so mu zauna a talauci a tsiya. Idan na aure babanki matsiyaci shikenan, kuma sai in zauna haka a tsiya har tsufa in mutu a talauci. Bara ki ganje in ci uban yarinyar nan kudan ma bari. Fati? Ke Fati?
Na'am Umma. Lafiya?
Kin ga halin yar uwan nan taki ko? Yar bakin ciki. Wai wani mai arziki ne fa ya zo nan ƙofar gidan ya kira ta yana son ta. Ba irin bakar maganar da bata gaya masa ba, ta ci masa mutunci, ta kore shi, sai wani matsiyaci mai shago wanda ba shi da komai, babu abin da za su samu a da shi ta kula ta saurara.
Don girman Allah. To Umma, me abin daga hankali? Ba ta mana. Ita ce za ta zama cikin wahala. Ni wallahi ban ga abin daga hankali ba ana.
Shi yasa kike burge ni.
Ki ƙyale ta.
Shi yasa nake son ki. Kin ga ke idan ba mai mota ba ko da kika yana danshin arziki a tare da shi ba, to ba za ki kula ba.
Umma, ya ma za a ke ki auri talaka, mu mu auri talaka, mu kare a talauci? Ai gwara a dinga samun bambanci. To ya za a yi ma in auri talaka, ke ma kin san ba zai yiwu ba.
To in ban da abunta me za ta samu a gun mai shago? Gaya mun me za ta samu?
Ina fa?
Kin ga ke in kika fita to ƴan ledan nan zaki dawo da shi, ɗan abu mai ɗan maikon nan zaki dawo mana da shi, ƴan canjin nan farare bugun Abuja zaki kawo min.
Ki ga dai ran nan ma. Wallahi.
Shi yasa nake ƙaunar ki yata. Dan fari dai sa aka ce, amma wallahi tallahi ni dai wannan yarinyar ita ya kamata in ji a jiki, amma saboda bakin cikin ta da mungun hali irin nata yasa bana ƙaunar ta wannan.
Wallahi sa mata ido, ba dai shi ba ta je ta aure shi. Sa kare a kantin, kullum yana tunanin ya za a sai siga, gishiri, a kawo su ci abinci.
Ina akwai yarinyar banza. Kin banda bakin ciki irin na dan yau?
Ki ma bar magana da ni ban ga abin ɓacin rai ba nan.
Ai na fi so ne halin ku ya zama iri ɗaya. Ke da ita.
Ai ba za ta yadda ba, ki gani ko hira ba ma yi ba.
Ki ringa dan bata shawara mana ko za ta ɗauka.
Laifin ƙawayenta ne. Su ba sa tunanin su yi sama, kullum suna a nan.
To amma Allah haɗa ta da ƙawayen banza.
Har da ƙanwar Yusuf Magarya ce.
A'a, subhanallahi, lalle ko dole ta bi talaka. La haula fi sha'atillahi.
Wallahi.
A a a a a.
Tana nan wata baƙa kamar shi.
To Allah ya kyauta. Kun gama aikin abincin ne? To gama da Allah da wuri. Ga yayarki mai halin arziki, eh, mai nemo abin duniya ta kawo mutane, inda yadda yake take nemowa take kawowa, haka ke ma kike nemowa ke kawowa. Ai da tuni na fa aka tashi. Wannan ɗauko maɗan ma ba za a ga ina da shi ba. Yarinyar banza, yarinyar wofi.
Ai Allah Allah nake ganna ƙofar gidan nan. Yara ne suka min yawa a ƙofar shagon. Shi yasa shi ga ban zo da wuri ba. Na ga sai fushi kike.
Bayan da ban zo ba. Wani ne fa ya zo wani kama mahaukaci wai yana so na.
Ya ce yana son ki.
Yanzu na yayi nan. Wai ka ce min wai baban shi yana da kuɗi? Wai zai siya min komai da komai, wai za a rushe gidanmu. Kawai ya maka ne masa ihun kwarto.
Baban sai yana da kuɗi. To Allah na tuba ko mu kullun ƙofar ban of the ne mai ruwana da kuɗin sa ne. Ba abin da ya damun da kuɗin sa. Na ma ina nan.
Ai dai ka san ba wanda ni dai a rayuwata nake so in ba kai ba. Ina ruwana da kuɗin baban shi.
Ni ne shaida, ni ne shaida dalin. Ni ne shaida dalin. To yanzu ni kin san me problem ɗina ne?
A'a.
Problem ɗina ni yanzu, baby. A ce wani zai raba ni da ke. Shine tashin hankali na.
Ni fa babu wanda ya isa ya raba ni da kai. Saboda ai dai ka san irin son da nake maka ko.
Ni na sani. Yanzu kina ji na? Abin da nake so da ke, jibin Allah ya kai mu, za mu je da ke mu duba kanin babanmu baya da lafiya. Kin ji? Ki shirya in Allah da jibi.
Shi Ni ma ina da wasu kuɗi, sai mu hau mota sai mu tafi tare da shi, kaga sai mu san shi ba.
Sarki dalin. Zai ya ta kira. To yanzu to shikenan. Ba komai.
Menene? Faɗi mana.
To kin san menene?
A'a.
Da so nake idan Allah ya kai mu nan da in mun daɗe daga wancan dubiyar ko daga nan ko kuma washe garin nan sai mu je mu hoto.
Eh. Ni wallahi har na fara jin kunya.
Ni ba kunya ta ki nake ai. Dalin dalin. To yanzu ya za a yi dalin?
Eh.
Kin ga yanzu tunda Umma ta dawo?
Ni bayan baka ce jiya baka mafarki na ba.
A a a a a, ai ba jiya ne ba, yau da asuba ne.
A'a.
Ai mafarkin da ake nema fa ita. Kin san mene a mafarkin?
A'a.
Wai bayan fa mun kin tashi daga bacci.
Eh.
Kawai sai kika ce da ni tashi tashi lokacin sallah yayi. Firgin ina gani na sai na ganna akan tabarma.
Kuma da ka tashi akan tabarma ka tashi ko ka san mafarkin asuba yana zama gaske.
Eh, wallahi akan tabarma na tashi.
Dama jiya akan tabarma ka kwana.
Eh.
Wallahi zan sai maka fulo.
Dalin dalin. Ba. Na gane. Yanzu zuwa zan yi in je zan je kasuwa in yi siyayya.
Okay.
Kin ga kada tunda kin ga rana ta yi dama kin ga ba zan iya zuwa ba ne, dole mun riga mun saba wannan lokacin nake zuwa in ganki. Ko ba haka ba ne? Zuwa zan yanzu kin ga in naje kasuwan nan in je in dawo da ko saboda kin ga mutane za su rinka zuwa nema na su ga shagon abu. Yanzu to me zan to miki da shi?
Ni dai ba komai da nake so.
Sarki dalin. To ko ɗata ko yalo ko goba ba zan to miki da shi ba?
Kaga idan ka sai yalo ko ɗata ko goba. Cikin kuɗin da kake sayayya da su in za su rage.
To kin san Allah idan kika yi wannan fara wani abu nake ji shi ni kaɗai fa ya shiga cikin nan yayi lumu. Kin gani ba? Kin gani ba? Kin gani ba?
Ni wallahi gaba ɗaya lokacin nan nake jira.
A'a a
Gaba ɗaya hankali na ya karkata ga lokacin. Saboda duk lokacin da na zauna tare da kai farin ciki nake shiga.
eh masha Allah.
Kai ko kallo na kai ji nake gaba ɗaya na shiga cikin wani farin ciki.
Allah suti. Dale. Kina ji na?
Ina jin ka.
A jiya shaidar ne mafarki. An ɗaura mana aure an kai ki. Na yi da ke ki buɗe kanki ke. Ke albishirin ki. Ni fa abin da nake gaya miki akan ƙauna, akan soyayya da nake miki. Ɗaya ba zan miki ƙarya ba ke ki. Tun kan na kai kuɗi gidanku nake ɗora soyayya mu akan turba ta love, ta ƙauna.
To kai baka ga alamun cewa duk abin da ka ɗora ya riga ya hau ba. Ai ni yanzu ban sabu da soyayyar kowa ba irin ka. Kuma ba na ji zan iya soyayya da wani in ba kai.
Na sani. Na sani, na sani, na sani, na sani.
Kawai dai fata na Allah ya kai mu lokaci.
Allah kai mu ranar nan, ai ranar nan akwai shagali. Dan ranar nan kin ga sai ne rawar bardo, kin san rawar bardo?
Wani irin rawa ne kuma?
Wata rawa ce nake gaya miki da kafa ɗaya ake. Ah, dalin dalin.
Ana rawa da kafa biyu kai kuma da kafa ɗaya kake yi?
A'a, da ɗaya zan, da ɗaya zan. Allah na tuba, ana ta fatan Allah ya kawo rana.
To kai in ban da abin ka ma ka taɓa jin ango yayi rawa?
Ya kawo. Abin da na ɗauka waɗanda ba sa rawa a ɗaurin aurensu ba su damu da bikin ba ne ko kuma ba su damu da wacce suke so ba.
To amma dai mu duk wanda ya kalle mu ya san mun damu.
Ai kina ganin mu sai kin san cewar mun yi macin ne da ke.
Assalamu alaikum.
Amma sanu.
Ya ba su. Magana nake yi, ki zo. Wannan shine fa mai tare da gindin tsami fa, wanda jarinsa kwata-kwata gaba ɗaya bai fi ƙarfin in siyo miki indomie ko boga da shinkafa ki cinye a dare ɗaya. Amma kin zo kin rufe ido.
Wallahi, wallahi ko wankin takalmi yake shi na gani kuma shi nake so kuma shi zan aura. Duk abin da kake, duk wani irin pretend da kake, wallahi ba zai sa in aure ka ba.
A ina a.
Allah ka ga rufan baki. Ba ta yake ga wanda yadda nake magana. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ko wallahi sai ki gane kin yi asara ko ban san cewar ke ko baki ma san me yake ina jin akwai notin da ya kwanci a kanki.
Idan
In har zaki tsaya kina kula wannan yarga tsula wai kina tunanin cewa shine wanda zaki aura, ki nuna ƙawayenki, ki nuna ƴan uwanki, ki zauna da shi cikin farin ciki. Wannan kibar taki ko ina mai tabbatar miki cewa daga zarar an kai ki kin yota ko wallahi sai kin zama kamar mai kanjamau. Don wannan jarin tare da ko sati ɗaya ba zai riƙe ku ba.
Haka aka gaya maka?
Kai kuma gaskiya ko da ke ba zan magana da kai ba.
Kai
Dan Allah, dan Allah ka matsa daga ƙofar gidanmu
Da ka kwana.
kai kai shiru kaga dan da ke da na ce miki
kafin in tara maka mutane su maka dukan tsiya a nan gurin.
Yayi kama da mutumin da zaki tara wa
Na yi shiru kenan.
na ce miki kai
mutane nai.
Na yi shiru.
kai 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 saurare ni. Ni ba sa'an ka ba ne, ni ba abokin yanka ba ne.
Ni ba abokin.
Kai, gafara da Allah, muna magana da mutane kan ke. Ina mai tabbatar miki da cewa ko sai kin yi da na sanin kula wannan. Dan ina cigaba da tsayawa ko bakin sawari yake wallahi. Ina cigaba da tsayawa amai zan yi a nan gurin. Ke kuma kin yi asara wallahi.
Shadda ce ne.
Oho dai, haushin rashi ne kuma so ne bana son ka kuma ba zan aure ka ba, shi na gani kuma shi nake so.
Kwantar da hankali. Kar ki tada hankali. Kin san me dalilin da yasa duk ya zo wannan abu? Eh?
Saboda ya ce
A'a, sabi na farko ba kya ƙaunar sa, sannan kuma na biyu idan kika ƙare mai kallo, ki mai kallo na tsaf, ke kin san cewar duk mutumin da ya gaji arziki ba inda za a yi yana kushe wani.
Kaga, sweetheart, ka kwantar da hankalinka. Ni dai zuciyata kai ta gani kuma kai na
Na fi ki sanin haka. Na fi ki sanin haka.
Yanzu dai mu ɗora maganar mu daga inda muka tsaya.
A in kina ji na? Yanzu jibin Allah ya kai mu, jibi za a sake alalle ai ko? To, jibi za a sake alalle ai ko? Eh? To dama kin san magana da aka yi ran ɗaurin aure za a kare. Ko ba haka ba ne? To dama rago a tamfaci jiya an kawo guda uku. Jiya jiyan nan aka kawo ta. To zan saka in Allah ya da ranar ɗaurin aure duk komai ya haɗu. A'a, kai ni kai na za ki kewan kunya. Ai sai ya ta dalin. A'a, bar ƙauna.
Ya. Kai, ani sai na yi sati ban je makaranta ba. Ana ta yaya ma duniya a makaranta ne je. Haɓa ba yanzu ba. A'a. Maryam, daman kina nan?
Da Allah malam dakata. Kai har kana da bakin da zaka iya tsayawa gaba na kai magana? Ka manta abin da kai wa ƙawata?
Me ne mata?
Da Allah kar ka raina min hankali mana. Ni zaka tambaya me kai mata?
Ke ma yanzu kenan kin ɗauki zigan mutane da suke ci ake cewa ne mun ne mata ciki. Ni ba ni ne mata ciki ba.
Tare tare fa nake da ita. Duk abin da yake faruwa a kanta na sani. Kada ka manta duk abin da kai wa ɗan wani sai an waɗa. Kuma ko kuma a yi wa ƙananka ko kuma a yi wa wani makusancinka.
Allah malam da ka kada ki min rashin kunya. Ba za ki za ƙofar gidan mu ba ki nan ki mun mutunci ki tara mun jama'a mutane san me yake faruwa.
Kai ko kunya baka ji? Kai dan Allah ko kunyar duniya baka ji?
Kunya
To wallahi ka sani na ƙara maimaita maka wallahi wannan abin da kai ka rubuta ka ajiye sai ya faru a kanka.
ke idan aka ta fito ni wani na faɗa miki. Ni ba ko ke na samu dama akan ki wallahi Allah sai na timma nufi na akan ki. Za ki zo kina mun wani faɗa wai ke ga ustaziya?
Amma wallahi baka da hankali. Daga ganin alama wallahi ka samu matsala.
Matsala?
Ni zaka kalla a gaba na ka ce wani wai ko ni ka samu dama a guri na? Dala malam bana hanya wuce.
Allah malam. Ke ki shiga ba taitayin ki fa. Ki shiga ba taitayin ki fa. In kina yawa suna rabuwa da ke wallahi in kika yi mun sai na miki dukan tsiya wallahi. Ina abuna ya da nan taro ta bata mu.
Abokina, wai kai gaba ɗaya kwana biyu baka zuwa shagon.
Aba abokina. Kai kana da matsala. Kai yaro kai marowaci ne. Idan na zo shagon naka in na ce a ɗan bani kuɗi madara guda ɗaya ce da sha. Ba bani ake kuma sai na dinga zuwa.
Kai abokina, ai gaskiya fa ni fa a yanzu a halin da nake ciki dole gaba da marawaci ma ka ga ni ba matsala ba ne a wajena.
Duk shagon ma naka ya ya fara ƙare.
Ba dole ya rame ba.
Me yake faruwa ne?
Ka san fa auren tun fa da auren nan yanzu wannan. Tun da auren nan yanzu wannan kamar ni ma kaina nake ganin shagon ramewa yake saboda me? Saboda duk komai na shagon a cikin harkar auren da nake sa.
Kai in ban da abunka sai duka ka kwashe jari ka ce za ka yi aure, to idan ka aure yarinyar da me za ka dinga ci da ita?
Abokina, ni na san abubuwa.
Kai in ban da abunka kai da jarinka ba wani ƙarfi ne da shi ba ka ce za ka yi aure.
An riga an ce duk mutumin da yana cikin tsanani na rashin kuɗi to ya ƙoƙari ya duk yadda zai da rigima da hayaniya da tashin hankali ya aure. In dai kai aure to Allah zai kama waraka.
Allah zai kama.
Waraka.
Ba ya faɗa ma wannan kisa?
Kai, akwai kisa fa da aka ce fa idan mace ɗaya ce da kai kana cikin talauci, talauci ne ma tsanani ƙara ɗaya, kaga biyu kenan. Idan biyu ce da kai talaucin ya tayar ma da hankali ka rasa inda za ka rasa ranka kuma ƙara ɗaya. Uku kenan ko? Kai idan kai ukun nan baka samu waraka ba, hankalinka bai kwanta baka dawo hayyacinka ba, ka ƙara wata. Wanda ukun za a samu.
Ni ban yi da wannan maza ba, duk wanda ya faɗa ma ba ka. Ai a wani gidan za ka zauna? Kana da gida ne?
Gidan haya nake a zaune.
Gidan haya?
Akwai Allah eh.
A gidan haya za ka zauna?
Eh mana.
To shikenan idan duka komai na shagon ya ƙare, da me za ka dinga ci da mata?
Wai kai babar gaji.
Na fa gaya maka in na auren fa ban samu waraka ba wata zan ƙara. A'a, a cikin su biyun za a iya sa, in ba a samu a ta biyu ba za a samu a ta uku, in ba a samu a ta uku ba za a samu a ta uku. Za a samu wata take da ƙarshen arziki. Ko?
Sa kana da matsala wallahi. Ni ɗan ba na madara.
Eh?
Madara.
Madara. Ka san nawa ce madara yanzu ko ta fi tashi daga 30 da kasan da yanzu naira 55 ce. Hauka nake? Mahaukaciya ce ta yi madara guda in baka, hauka nake?
Ni ba wani abin da.
Zan baka kayan yara.
An yara.
Eh, ai yanayin kada amarya ai kada ƙawayenta.
Wannan abin kawai naira 500 abin da za ka bani.
Daban da in ci na shafi sati 2 da ci ba.
Kai mugun marowaci ne. Haka za ka kare.
Kai ka ji ɗan iska. Kai kanka kana fama da gemu kai ka ce da tsatso. Ba kai ni fa barkaji. Aure yanzu na fa billahi lazi in na aure ta ma na zuwa raka ta ki zuwa ƙara aure zan. Hauka nake? Ko hudun nan da fa babu warakan nan sai na cike. Allah da.
Ni ma ina da matsala zan iya zuwa gaya ko dan in shawara.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Ah, Malaba.
Lalle ne?
Ya garin?
Alhamdulillah wallahi sai godiya Allah.
Ya gida? Kwana biyu.
Wallahi ka san wajen.
Ina ta neman ka, ina ta ƙoƙarin yaya za Allah ya haɗa ni da kai.
Eh. Eh.
To ahe za ka zo.
Ƙwarai ma kuwa.
A'a, wai ko weekend ne ya gaya maka cewar ina neman ka weekend mai wanki?
Ƙwarai ma kuwa.
A haba.
Tabbas.
Na gaya mar ai in ya ganka ya gaya maka ina neman ka.
Ai lokacin da na biyo ta layin gidansu ne ai.
Okay.
Muka je muna ɗan gage sasa ne yake kora man jalo yake to in Allah dai idan na fito daga gida zan tafi kasuwa sai in biyo ta gurin gaba dan gaisa.
Madalla. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. To ka san dai wanda nake maka?
Wallahi. A sai ka faɗa Allah ya sa alkhairi.
Alheri ne in Allah ya so.
Allah ya shi.
A ba komai ne yasa na ce kira min kai ba illa da Allah.
Eh.
A biki na ka san saura sati 2.
Bikinka?
Saura sati 3.
Allah sarki ango ango ango.
Eh, to shine nake so da Allah idan Ubangiji Allah ya sa za a iya.
Eh.
Yadda Allah ya rufa ma asiri, ni ma ka taimaka ka rufa min asiri. A in Allah ya so nan da sati 4 kenan.
Eh.
Bayan biki da sati 1 zan baka da Allah a tamfa nake so a kawo min turmi 4.
Turmi huɗu.
Turmi 3, turmi 3, eh ta isa, he uku ne raguwa.
Turmi uku. To shi ke da ba matsala.
Yawwa.
Gabba ke mun wasa fa.
Abba Abdullahi.
Gabban kama ba ke mun wasa fa.
Kai kaga alama wasa tare da ni ba harka wasa ne.
Eh? To ai ba nan take ba ne ai.
Ba karkada, karkada.
Eh? To shi kenan.
Goban Allah kai mu sai maka.
To shi kenan ba matsala ni kuma in Allah da kuma ga masu kyau kuwa.
An gama mana abu.
In Allah ya sa yarda.
Ai na san ka, ka san ka tamfa.
Eh? Kai ba matsala yi.
Shi yasa na neme ka.
Gaskiya ne.
Na gode mala abu.
Abu amfani abotan ki kenan yi.
Ai gaskiya ne.
Ka gani?
Na gode. Na gode.
To shi kenan bari gangara ni kasuwan.
Shikenan.
Shi kenan ka ce nan ana kake kenan.
Shikenan mala abu. A wallahi ai dama ka san mu muna nan ai.
Allah sarki.
Wallahi muna nan.
Na ban sani ba ne ai da na dinga zuwa mazara ko ai madara ce ka dinga ba ina dan shayi ina dan kuma dan yaro na ana yi.
Eh. Haka ne. Shikenan to sai an jima.
Bari tafi. To shi kenan sai an jima.
Wai ko madara in ringa bashi. Hauka nake zan ɗau madara ta in baka? Kai dai ka kawo min atamfa ba kyauta ba bashi zan baka kuɗin ka. Kaka ta yanke saka. Da can Allah na tuba ina ta tunani ya za in cire kuɗi na in siyo atamfa ga bashi har gida. Allah ga bayan biki sai a nema a bashi.